Gyara zama domin ku ji yadda aka kuɓutar da ɗaliban nan 'yan mata 25 da 'yan bindiga suka sace a wata makarantar sakandare a jihar Kebbi. Shin sai da aka ba da kuɗin fansa sannan aka kuɓutar da waɗannan ɗalibai? Ku gyara zama domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru yayin da gwamnan jihar ya yi bayani dalla-dalla. Muna roƙon ku ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. A ranar Laraba ne aka sa ran gwamnatin jihar Kebbi za ta miƙa ɗaliban makarantar 'yan matan nan ta garin Maga da aka sace a makon da ya gabata ga iyayensu, bayan da aka sami nasarar karɓo su daga hannun 'yan bindiga a ranar Talata. Yanzu haka dai murna na nan har kunne wajen gwamnati da al'ummar jihar da iyaye da sauran masu ruwa da tsaki sakamakon nasarar da aka samu ta ceto ɗaliban. Bayan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin hanzarta bin matakin gaggawa an kuɓutar da yaran, har ya tura ƙaramin ministan tsaro na ƙasar zuwa jihar, Bello Matawalle, domin ganin an aiwatar da wannan umarni. Akan wannan nasara da aka samu, gwamnan jihar ta Kebbi Nasir Idris ya shaidawa wani taron manema labarai a birnin Kebbi, babban birnin jihar, yadda aka karɓo ɗaliban. Shugaban ƙasa ya ba wa jami'an tsaro umarni ba saboda komai ba, saboda su tabbatar da cewa an je an gano inda waɗannan yara suke kuma an amso su. Kuma muna tabbatarwa uwayen yaran da al'ummar jihar Kebbi cewa waɗannan yaran an same su kuma lafiya lau aka same su. Kuma muna ƙara gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkanin jami'an tsaro da suka kama suka amshi umarnin shugaban ƙasa suka tabbatar da cewa waɗannan yara a amso su. Gwamnan ya ƙara da cewa bayanai sun tabbatar mana lafiya suke, mun aika a ɗauko iyayensu saboda za a miƙa mana su, mu kuma za mu gabatar da su ga uwayensu a maishe su gida su koma cikin iyalansu. Dangane da zargin da ake yi ta yi cewa sai da aka biya maƙudan kuɗin fansa kafin a sami nasarar karɓo ɗaliban makarantar sakandaren ta garin Maga na jihar Kebbi kuwa, gwamnan jihar ya musanta hakan. Bayanan da aka ba mu shine cewa ba biya kuɗin fansa ba aka sake su. Mu dai gwamnatin jihar Kebbi mu bayar da ko kwabo ba, saboda haka su waɗannan jami'an tsaro sun tabbatar mana su ma ba da kuɗi suka je karɓo yaran nan ba, in ji gwamnan. A ranar Litinin ta makon jiya ce dai 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka sace ɗalibai su 25 daga makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Maga na yankin ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi, bayan da maharan suka hallaka mutum biyu a makarantar. Ana cikin jimamin aukuwar wannan abin kaice ne kwatsam sai ga bullar labarin sace wasu ɗalibai akalla 265 daga makarantar sakandare St Mary da ke garin Kwantagora na jihar Neja, da kuma jerin wasu sace-sacen mutane da dama a jihohin Kwara da Sokoto da kuma Kano a baya-bayan nan. Al'amuran da suka tayar da hankula jama'a matuƙa tare da haifar da cece-kuce ciki har da wajen Najeriya.